Fa turƙashi. Bayan da shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya fito ya yi amai ya lashe, inda ya ƙaryata kansa, ya ba da damar jamhuriyar Nijar su fita da man fetur ɗinsu daga ƙasar Benin ɗin zuwa ƙasar China da ma ƙasashen duniya. 'Yan gwagwarmaya irin su Muhammad Ataka, tsohon ɗan jarida a jamhuriyar Nijar kuma mazaunin ƙasar Amerika a yanzu haka, ya fito ya yi mana wani tsokaci, fashin baƙi tare da sharhi akan abin da ya gabata a cikin wannan makoma ta ƙasar Benin da ma matakin da Patrice Talon ɗin ya sake ɗauka. A ɗan takaitaccen lokaci dai ya fito ya yi mana ƙarin haske dangane da wannan batu. Kai dai kawai mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar Muhammad Ataka ɗin daga ƙasar Amurka, inda ya mana ƙarin haske. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gam da katar. Sai dai kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Muhammad Ataka, gare ka.
Eh, to madalla. Kafin ci gaba, ɗan gafarci ne, na samu ɗan mura kwana 2, ko ba gaskiya ba. Abin da zan ce bisa kan wannan zance yau, ai an bar ba hawaɗo ba ne ba, kuma ai ban yi mamaki ba, ba abin mamaki ba ne a gani ƙasar Benin ta hutu ta yi magana, ta ce za ta buɗe, za ta saki wannan jirgin da ya zo ya kwashi man ya tahi. Amma wannan ba abin da zai ci gaba sai an sa hannu bisa kan wasu takardu na yarjejeniya. Ina so ku gane da abu guda: a lokacin da shi wannan minista na kalanzir da ke magana na ƙasar Benin, wane ne ke kusa da shi? Ba ku gani ba, babban daraktan kamfanin man ne na ƙasar China. Yau kai wane ne ka sha da China? Na gaya muku tun da na faɗi na yi magana, na ce ba a ja da China yanzu, ba da Nijar suke ja ba 'yan ƙasar Benin, a'a, suna ja ne da ƙasar China. Yau an ja kunnen su, an ja kunne. Kuma kun ji a cikin magana da yayi ya ce a wato China ta ce za a samu a tattauna. Akwai ma tawaga da ya kamata yau Juma'a ta je birnin Yamai, za a tattauna tsakanin 'yan Benin da 'yan Nijar. Abin da aka riga an sa hannu kansa, an sa hannu bisa kan takarda. Akwai takarda guda wadda aka sa hannu bisa kanta, aka ce duk abin da take zama, komi take zama, wannan bututun man, ko da yaƙi ne, yaƙi muke a yau na bindiga tsakaninmu da Benin, bai kamata a tsaye da wannan bututun ba, a tsaye da wannan fitan man ba. Haka yarjejeniyar guda ta faɗi. Ai ana gaya muku, Shinuwa sun sha kunnen shi. Yanzu wannan taron da za a yi a yau ya mai, za mu ji menene za a tsaida a ciki, tunda an riga an tsaida. Saboda ku lura da abu guda, shi fa Cani hankalin shi kwance. Kun ga Cani ya tada hankali a lokacin da shugaban ƙasar Benin ya fito yana babatu, yana kame kame, yana abin da yake faɗi. Kun ji Cani ya ba shi amsa? Ai bai ba shi amsa ba. Ce idan Allah Lamine Zeine nemi takardu ka ba bawan Allah nan amsa. Aka ba shi amsa, aka ce mishi gashi gashi, aka nuna free palo, ga takardu, ga abin da aka sa hannu. Su da kansu Shinuwa sun san Niger tana da gaskiya, sun san magabatan Niger sun san ka'ida, sun yi amfani da abin da takarda ta faɗi. Wanga shi ne ya taka doka. Kuma Shinuwa sun zo sun ce to za su kama a tattauna abin da kuke so a diba a ganin yana yiwa. Abin guda da ba yiwa. To magana ɗaya ce, kusan da sani, duk abin da shugaban ƙasar Benin zai iya yi, wallahi tallahi summa tallahi, gwamnatin Nijar ba zai buɗe iyaka ba a daidai wannan lokaci da turawan ƙasar Faransa suke nan ƙasar Benin. Benin ta karyata, ta ce babu sojojin Faransa a wurinta, sojojinta ne ta kawo akan iyaka. To ta kaka soji namu na Nijar za su yi karya? Kuma kowa ya gani kirikiri a lokacin da muka kore su daga nan. Kowa ya gani kirikiri Benin suka tahi, suka bi ta Caji, suka komo, suka shigo ta Benin. Kowa ya ga jiragen ruwa da.
Da suka ɗauko kayansu suka kawo ƙasar Benin. Ya za ku ce a gwamnatin Nijar Tchiani ya yi ƙarya, babu sojojin Faransa a iyaka? Ta ina kai ka sha ma kanka, shugaban ƙasar Benin. Idan kalanzirkin nan namu hutar shi, wai sai mun buɗe bodan nan. Na gaya muku a ran nan ma na ce kada Allah ya sai a fitar da Allah sa a fitar da shi. Shinuwa tuntuni sun ɗauki mataki, idan wannan abin bai yi ba, sun ce za su ɗauki hanya su aika shi ƙasar Togo. Bai wuce wata 14 ba za su gina wani sabon bututu. Kuɗi gare China, China kuɗi gare ta. China da ke bin kowa bashi, har Amurka can take ɗauko kuɗi wurin China. Kai bawan Allah, dan Allah ne, kai wane ne? Kai wane ne? Kenan idan baka hudda wannan sojojin ba, wani tsohon shugaban ƙasar shi na Benin da kanshi da ake ce ma Nicephore Soglo ya fito shekaran jiya ya magana. Ya ce Niger sun ce maka Niger sun kori makiyansu, Faransa da Amurka sun kore su. Kai kuma yanzu ka amince kana nan ka tarbe su. Mutumin da ya ƙi ni, kai ka san aminin shi. Ya za ni ni? Haka shugaban nan, tsohon shugaban ƙasar Benin Nicephore Soglo ya faɗi shekaran jiya. Ya ce wannan rashin hankali ne. 'Yan Nijar sun gaya maka makiyansu na nan cikin ƙasar ka bakin iyaka. Idan baka hudda su ba, ba za su buɗe maka boda ba. Wannan kuma soji ne, na gaya muku soji baya wasa. Wannan iyaka ba za a buɗe ta ba. Idan kana so a buɗe ta, ka huddo firifalo, ka kori sojojin Faransa, ka hudda su daga ƙasar ka. Kuma da kake cewa wai kokowa ne bisa kan 'yan ta'adda, kafin ma shi Bazoum a mishi kudeta, a lokacin da Bazoum ma yake iko, muna tuni akwai wata hulɗa wadda a yanzu aka roshe ta ta fannin tsaro tsakaninmu da sojojin Benin. Akwai haɗin gwiwa da sojin Niger da sojin Benin. Sojin Niger, sojin Benin sun sa zuwa Niger, na gani. Na Niger aka ce da sojin Niger da sojin Benin za su haɗa kai domin ta'addanci na iyaka mai shiga tsakaninmu da iyaka da Benin. Wannan sojojin na ƙasashen guda biyu za su yi kokowa da wannan ta'addanci. Haka aka yi, aka sa hannu bisa kan yarjejeniya wanda a lokacin da Patrice Talon ya tashi ya liƙe mada boda, lokacin da sai da yawo ta ci a liƙe. Lokacin nan sojojin ƙasar mu su kuma suka ce to shikenan, hulɗa da ke tsakaninmu na sojojinmu da tsakaninmu da ku mun yanke. Sojojinmu da muke kaiwa iyaka can wurin su kama ma sojojin Benin saboda duk da ta'addanci, mun janye, mun ce babu. Yanzu dan ta'addan shiga, wanda ya shiga wurin ku ya shige ku. Wai dan Allah dan Annabi jama'a, wai mu baka kwata menene ya same mu? A yau muna iya cin ciyo kan duk wata matsala ta ta'addanci a cikin ƙasashenmu idan muka gama sojojin ƙasashenmu. Kai Benin, idan sojojin Benin suka gama kai da sojojin Niger, wallahi ba za a kai ma Benin hari ba, 'yan ta'adda ba za su shiga Benin ba. A'a, ka fi son ka ce ka kawo Faransa, ita Faransa za ta tare maka ƙasa. Alhali mu 'yan uwanka muna iya tsare ƙasa, kuma ka san wannan Faransa manafuka ce, ka kawo ta saboda wata rana ta tada mana hankali. To ka san da hankalinka kai ba zai kwanta ba, tunda dai kana riƙe da su ko ka kulla da su ko ka amince da su ko sun zama abokanka, insha Allah kunya za ka yi. Kenan ba abun mamaki ba ne wannan jirgin na farko da aka saki, kamar yadda na faɗi. Yanzu za a yi ƙoƙari, aka ce yau akwai wani taro na musamman da za a yi a Yamai wanda zai tara, wanda zai haɗa masana na wannan al'amari na Benin da na Niger. Amma kusan da sani, wallahi duk takardar yarjejeniyar da za ta fitowa, ba wadda za ta fitowa ta ce an buɗe boda tsakaninmu da Benin a daidai wannan lokaci. Sai ka fidda su, sai ka kori Turawa, mu buɗe iyaka. In dai wannan kalanzirkin shine kake tsammani saboda shi za mu buɗe ko shinuwa da kansu sun sani, su da kansu sun sani irin abin da muke ciki, dan shi suke goyon bayan mu. Kuma ba a sha da China, ba a sha da su wanda suke ba duk duniya bashi, duk ƙasashen duniya China suke ba, ita ce ƙasa yanzu mai arziki a duniya. A taƙaice abin da nake so faɗi kenan bisa wannan, sai dai insha Allah ga hulun mu lura mu gane watakila za mu ci gaba da labaran da za mu samu nan gaba bisa ga wannan al'amari. Salamu alaikum, Muhammad Ataka.